Ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba, ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba, wace ce ne ita ga tambayata, amsa ce ban samu ba. Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne.
Hello? Don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya wannan aiki ba. Wannan aiki kusan barazana ce ga rayuwata. Kana ji na? Ita kaɗai ya mallaka. Ita ce take rage masa raɗaɗin rashin mahaifiyarta. Ita ce komai nasa. A dalilin ta ya zaɓi ya rabu da iyayensa. Rashin tausayi da adalci ne ƙarara a ce an raba shi da ita. Kaga, don Allah ka yi haƙuri, ni ba zan iya wannan cin amanar ba.
Waye ya sake wannan aiki? Ba ni wayar. Ki bani wayar na ci. Aliyu. Waye Aliyu?
Yazid.
Dama ashe akwai cutarwa da ha'inci a tsakanina da ke?
Yazid, dan Allah ka yi haƙuri.
Kin ga? Me yasa kika sauya? Eh? Wani laifi ne miki da har kike nema ki ɗau fansa ta wannan sigar?
Allah shine shaida ta, ko da zan ci amanar wani ba zan ci taka ba. Kai ne wanda ka ɗauko ni daga rayuwar da ba za ta amfana da ni da komai ba.
Da Allah kake bata mu aikin lada. Duk abin da ne miki na miki ne tsakani da Allah. Na san cewa ke yar adam ce. Saboda haka akwai halayya na ajizanci a tare da ke. Za ki iya sauyawa. Eh?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kin ga abu ɗaya nake so. Wane ne Aliyu? Me yasa kuke so ku raba ni da Ummita? Kin ga wallahi ko da kukan jini zaki a gurin nan, ba zan taɓa iyale ki ba sai kin gaya min shin wane ne wannan mutumin da kike magana da shi.
Baka san shi ba. Tsohon saurayin Aisha ne. Ya yi amfani da wannan damar ne kawai saboda ya raba ka da ita ta koma gare shi. Amma zai yi wuya idan a cikin Kano yake. Saboda ya ce min yana so kafin ya shigo komai ya kammala.
Kin gane? Ba zan kore ki ba. Za ki zauna a nan. Amma na tabbatar miki da cewa duk abin da ya faru da Ummita saɓanin larura da ke tare da ita.
Yazid, dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yazid, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah Yazid ka yi haƙuri.
Hello? Ina Alhamsat. An gaba kaɗan. Ina ciki. Ok to.
Salamu alaikum. Ali Bello.
Welcome.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ayi haƙuri fa. Na ga kamar na matsa da yawa.
Ba komai.
Wato Malam Bello, na san baka sanni ba.
Na'am.
Sule ce ta bani nan banka. Ka fahimce ni? Na ce ta kai ni gidansu, sai kuma ta ce min ai kai ka san gidan, kuma wataƙila shi ba ma ya gida, ita ma kuma bata da time ɗin da za ta je gidan, kuma ina tunanin a jikina kamar ko dai walawala take min. Saboda ka san matan yanzu da abin da ka ce su taimaka su yi maka, sai sun maka kwana-kwana, sai an je nan an yi kwana, an yi nan, an yi nan, sannan sai kuma a dawo inda ake so a je din.
To. Allah dan yi sanin waye?
To ni dai ba wani abu ba ne, kawai da ina so in gan shi ne, zan masa tambaya akan marigayya matarsa Aisha da ta rasu.
To gaskiya dai kwana biyu ban haɗu da shi ba. Domin da yana kira na duba yarsa.
Okay.
Amma kuma kwana biyu shiru, dan wayar shi ma ba ta tafiya gaskiya.
Ikon Allah. To ikon Allah. Dama so nake in gan shi, za mu dan tattauna akan matarsa marigayya, ka gane? In ƙara maimaita maka dai. Ina so in gan shi ne, zan masa wasu 'yan tambayoyi ne akan ta.
Za ka ɓata lokacin gaskiya. Domin yanzu ba zai saurare ka ba. Domin duk tambayar da kai mashi zai ga maka da santa yake kwana da kuma santa zai mutu.
Ikon Allah.
Duk amsar da zai baka, zai baka ita cikin murmushi.
Allah sai.
Domin abu biyu kaɗai ke iya ganewa.
To.
Zai gaya maka daga Aisha sai Aisha. Dalili sunan mahaifiyarsa Aisha, matarsa ma Aisha.
To sunan mahaifiyarsa ma Aisha?
Exactly.
Ikon Allah.
Bismillah.
So, bismillah, bismillah, amma dai da hali da ka taimaka ka kai ni gidan nasu, duk da haka ban da matsala da hakan.
To. To shikenan.
Eh.
To a sassa maka mana.
Eh?
A sassa maka mana.
Karka da mu, na riga na biya na kan ni ma na dan ba su.
Ni ma haka?
Eh, zan ba normal ne ai.
To na gode sosai.
Malam
Na gode, na gode. Na gode.
Na rasa gane irin wannan yanayi naka, Aliyu. Ai rai babu haƙuri. Tsohuwa ta riga ta rasu, ko ma me za su yi da ita? Allah ya riga ya karɓi ranta. Abin da ya kamace mu kawai mu yi mata addu'a. Ruhinta ya zama mai sanyi a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne ina. Na kasa jurewa ne. Abubuwa da yawa suna firgita ni akanta. Wani zubin ma har na kasa bacci. Sai na dinga jin kamar ban yi mata adalci ba. Sai na dinga jin a raina kamar za ta taso ta tuhume ni akan abin da ni mata.
Ka daina irin wannan tunanin, Aliyu. A duk lokacin da ka ji kewarta, ka yi mata addu'a. Kar ka bari shaiɗan ya rinjaye ka, ka dinga tunanin ka mata wani laifin da ba za ta iya kwanciyar kabari ba har sai ta ɗauki fansa. Ai kun yi rabon arziki kai da ita. Kai kaga sai son barka ko?
Ku yi haƙuri inna. Ni kawai sai dan ce muku ku yi haƙuri don Allah, ku yafe mu.
Mu yafe maka? Wani irin laifi ka mana za mu yafe maka, Aliyu? Kar ka yaka mana, kai fa namiji ne. Kar ka karya min da zuciya mana.
Ku yafe min inna don Allah. Ki haƙuri inna, ku yafe min don girman Allah.
Wai Bahaushe ya ce ba girin girin ba te mai. To yanzu ne Allah na tuba. Kai, ko da sake haihuwa zan yi, akwai wanda ya isa ya sa ni in bar 'yata ta je jami'a? Ha ba, la kiyaye.
Haba goggo, me yasa kika faɗa haka?
Au, kina tsaye kerere a nan? Ummi, maza ki wuce ki je ki ba tumakin nan ruwa. A'a.
Ummi rigima.
Ai, in gaya maka, tun lokacin da aka ce an tone gawar tsohuwa, hankali na bai kwanta ba. Shine na kama hanya na je gidan wani malami don in ji bayanin abin da yake faruwa. To shine duk yake gaya min dalilin da yasa hakan ta kasance.
Goggo, a sani na dai da kamar kin daina wannan yan biye, amma ban san menene kuma yasa kike so ki dawo da shi baya ba yanzu.
Haba Musbahu, Ina hankali zai kwanta a ce gawon mutum su kutum an sace ba fa yana raye ba? Ai kaga hankali ba zai taɓa kwanciya ba. Shine fa na kama hanya na je gurin malamin nan neman ba'asi in ji menene dalilin da isa haka. To ai ko na jiyo labari, domin labarin da aka bani cewar ashe ita yarinyar nan ta riga dama ta sayar musu da ta sayarwa da 'yan mafiya sassan jikinta, shine suka zo suka ɗauki abin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba gogo. Ki daina faɗin irin wannan magana.
Abin fa da ya faru ne, ina tabbatar maka da cewa abin da ya faru ne. Zargi fa kake cewa, ina maganar zargi? Kuma ko da yake haka din ne ba kowa ne zai daba, domin ni kaina lokacin da na ji sai da kaina ya kamar zai tsawa. Shi yasa na ja baki na ne shiru, ko su yayin ban gaya musu ba. To bari ka ji in gaya maka, ai ta riga ta faru. Kai ɗin nan kai kanka da kake ji da gani, da a ce za ka yi karatun jami'a ba zan taɓa bari ba. Ka ji na gaya maka. Eh, wa me kike yi ne? Muna zance he ki zaga nan ki zago dalla zo ki wuce. Ha.
Gogo, ina zuwa.
To, ba za ta yi wa nan ba? To a dai kwalla dai mai kyau. Sai zirga-zirga yarinya dole sai ta ji me nake cewa. Bakina dai ni kanin kafata.
Assalamu alaikum. Da fatan ina magana da Hannatu ne.
Ita ce, waye ke magana?
Sunana Musbahu, yayan Aisha H mai barkono.
Allah sarki, an wuni lafiya?
Dan Allah ina son ganin ki ne, ban san a ina zan ganki ba.
Allah ya sa labarin mutuwanta zaka bani.
To kafin haka dai, ina so in ganki. Wace unguwa kike?
A kafin mai duka muke, sai dai ba za ka iya gani na ba.
Saboda me?
Saboda na tsani duk wanda ya haɗa jini da Aisha. Ka yi haƙuri, ba zan iya ɓoye damuwata akan mutum ba. Kullum nasihar da malam yake ta min kenan.
Waye kuma malam?
Wai malam? Babana ne.
Ki haƙuri, ni dai koya ne ki bari mu haɗu. Duk faɗin Mina ban san ina ne kafin mai duka ba. To idan an yarje mun, ko zuwa jibi ne sai in shigo.
Ai ni 'yar Bauchi ce. A can unguwar take.
To shikenan. Zuwa goben zan sake kiran ki. To ita ko Aisha wani laifi ta yi mata haka? Allah dai ya sa ba zargin da gwaggwa take yi ba ne ya tabbata.
Ka gani? Dama na gaya maka. Ya bar gidan nan.
To ai shikenan. Amma kai baka tunanin cewar wani zai je wani waje kawai dan leƙa ba nisa ba, saboda ya san cewar ba wanda ya san yana gida?
Ba ka san yadda ba. In dai akan Aisha ne ba abin da ba zai ba. Wataƙila ma ya tafi can ƙauyensu ya je ya tare saboda ya rage raɗaɗin rashin Aisha.
To kuma dai menene dai, ai shi lokaci bai barin me ma ake cewa, tunda dai na ga gidan ba shi ba damuwa.
Tawo.
Yanzu mu je in mai da kai ko kada in ɗau cinye ma lokaci baki ɗaya.
Yau wato. Yau wato masha Allah.
Yawa, hello ranka ya daɗe. Ga ni na iso. Ok to.
Yawwa. Haka ya so abin?
Wallahi na iso ranka ya daɗe.
Bismillah, zauna mu. Wallahi sai mabita nake so ka nemi mun saboda na losing appetite, ta kasa cin komai.
Ok. Ah, ranka ya daɗe. Yanzu na ga Bello da wani a mashin a nan ƙofar gida.
Bello kuma tare da wani?
Eh.
Ya Bello zai mun haka?
Shi ne ma a bayan mashin ɗin. Alamun ya rako wancan ne.
Lalaba ni wayarka.
Ok sir.
Hello, Yasir. Ka gyara min wannan gidan, ka tsammaci isuwata. No.
Ah, Saddi?
To wallahi ka gani ƴan mukullayen na nayar kuma na rasa inda na zubar da su wallahi tallahi.
Mukullayen ɗakin ka?
Yi wallahi.
Ka ce yau kwanan gida ya kama ka kenan.
Ban gane mukullin kwanan gida ya kama ni ba. Haba. Kwanan gida sai ka ce wani ƙaramin yaro. Haba, nan dai kawai ɗakin ka zamu na zo mu samu dai ai manage ko?
Ɗaki na wai?
Yi mana. To menene a ciki dan na zo na ce ɗakin ka nake so za mu dan makale?
Ka san me za a yi?
A.
Mu je ɗakin naka. Zan je ba dai kwaɗo ba ne a ɗakin naka, mu je mu balle ma kwaɗa.
Kai kaji ka manta da cewar ni ba kwaɗo ne a ɗaki na ba, ku ba ce ko ka manta ni?
Ok, haka ne ba.
A'a, mu je ka buɗe mana ɗaki kawai.
Yanzu ɗakin
Dan Allah ka buɗe mana. Menene dan na yau ɗaya dai na zo na makale a ɗakin ka?
Zan buɗe, ina zuwa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ina jin ka.
Rayuwar mijinki tana cikin hatsari.
Inna lillahi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin addu'a ya ƙure.
Ko Najeriya ya kasa sai ya sai da ita.
Me sirrin haka?
Hatimi ne.
Shi bai da aikin yi sai da a ringa bashi abinci yana ci ko da yaushe.
Ina ruwanki da abin da yake ci?
Na fara zargin tsoro na kake ji. Ni kuma na fi son ka ji tsoron Allah.
Ya aka suka san labarin hatimin nan haske wannan aika aika?
Idan Alhaji ya mutu ba tare da an samu hatimin nan ba, ni na san tawa ta ƙare.
Na fahimci kuna ƙulla wani makirci a cikin gidan nan.
Ba abin da muke ƙullawa face abin da ka daɗe da sani.
Ku mallaki hatimi ku asuwa.
Muna cikin wani tashin hankali.
A cikin biyu dole mu yi abu ɗaya.
Kuma dama fatan mu kare nasara.
Mariya tana son ka. Kai kuma kana amfani da ita ne domin ka mallaki hatimi.
Amma mutane sun ce zai matuƙar wahala mutumin birni ya aure.
Ni fa yanzu ba ni da wani wuri illa in ganki a matsayin matata.
Wallahi idanuwa na sun makance.
A wani lokacin kuma makaho baya buƙatar ɗan jagora.
Kai banda abinka baka taɓa ganin mutanen nan ba. Ka sani ko yankan kai ne? A la kaga sun zo gegelas.
Zamanu kana cikin hayyacinka kuwa?
Yi min shiru da ke aka haɗa baki aka cuce ni.
Yanzu ka rasa wanda zaka aura duk faɗin garin nan sai 'yar ƙauye?
Ba shawara nake nema gurin ki ba.
Dole a cikin biyu sai dai ayi abu ɗaya.
Aisha, Aisha, Aisha,
Yar sadakar wuya. Da gani ba tambaya. Da mata ta na da take man wanka.
Aisha, Aisha,
Ta ishe ni turaka. Na saka mata kuka. Wai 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 wai. Aisha, Indo Aisha na salam.
Aisha, Indo Aisha, tun sha da
Aikin biya mata su riga sun ƙyale mu.
Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna.
Ai duk nasarar mu ce gaba ɗaya.
Nasarar ku dai amma ba tamu ba.
Sai kayi gwamna a garin nan.
Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani ki mun kwatance dan can zan koma.
Dama an ce tsintacciyar mage ba ta ma.
Me kake nufi kawo?
Ni ba kawunki ba ne daga yau.
Ban sa ka ba.
Gara mu gaya mata wace ce ita.
Wace ce ni? Wace ce ni?
Ke jika ta ce.
Ba jikar ta bace, tsintar ki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya.
Ƙasaitaccen shirin fim ɗin A Cikin Biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel ɗin Aisha Humaira TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare. A Cikin Biyu.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Mina Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Abban Jiniyo. Abban Jiniyo.
Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior.
Damuwa ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matar kaɗin da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita kenan.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi mai ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Ko kina duba ne?
Hai da ni duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Hujja zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
Waye?
Iye, iye, ci gaba. Cin ɗan wake a zarandan 'yan iska. Ba shakka maciya amana, wato an yashe da ni, an zo ana cin duniya da wata ƙaramin gilli ko?
Ni ce ƙaramin gillin?
An faɗa miki ƙaramin gilli. Idan da
Kowace gona tana da abin da yake shukawa ta yi yaɗu, to don haka ki kiyaye harshenki a kaina.
Na yadda kin yi nasara biyu a kaina. Kin raba ni da saurayina kuma kin mare ni. Wallahi, tallahi, ke ma ki sani sai kin yi rashin nasara biyu a rayuwarki.
Kariya kike wallahi.
Za ka gane ka taɓo 'yar Sokoto. Baka isa ka ci moriyar ganga ka yada koranta ba.
Ke zo mu ci nama, dare yana yi.
A'a, ba wannan lokacin ya kamata na tuba. Ba haka ba ne, ina da 'yancin kaina. Kawai dai saboda ka san har yanzu wannan mutuwar ɗanya ce. Kuma akwai wasu mutanen ma da sun fara zargina, duk da ba wani abun damuwa ba ne. Yana dai da kyau in ɗan samu lokaci, sun fara tunanin kamar ni ne na tone ta. Amma ina son ɗan samu lokaci domin na yi abin da ya dace har a samu abin ya lafa, in yi so sai na tuba. A ba damuwa insha Allah. Na gode. Saddi, iya wannan hujjar da ka samu ta ishe ka ne ko kuma dai kana buƙatar ƙarin wata? Ka san me nake so da kai, Sadiq? Ka daina ɓata wa kanka lokaci wajen bibiya ta da ƙoƙarin son sai ka san me nake. Na rantse da Allah ba ka da ƙwaƙwalwar da za ka iya fahimtar ko da taku ɗaya a cikin abin da nake. Za ka iya komawa ɗakin ka je kai baccinka, ko kuma ka zauna a nan kai ta ƙoƙarin ƙaƙalo baccin da ko me za ka yi ba ɗaukar ka zai ba.
Ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah. Tana nan dai muna dan jalabtawa saboda yanayi da aka shiga. Jarin dai ya ɗan yi ƙasa to amma dai duk da haka dai ana ta lallaɓawa zuwa muga abin da Allah zai yi kuma.
Allah ya taimaka. Ka san ita rayuwar haka take.
Amin ya Allah.
Komai a sai an haɗa shi da haƙuri. Kasuwa tana neman haƙuri da juriya da jajircewa. Kuma komai sai an bi shi a hankali. Da yardar Allah zai taimaka.
Wannan haka yake. Insha Allah.
Kada a yi gaggawa a ciki. Da yardar Allah za a amfana.
Insha Allah.
Allah shiga cikin al'amura.
Amin ya Allah.
Allah shiga cikin al'amura.
Amin, amin.
Allah rufa asiri.
Amin, na gode sosai.
Allah.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai fa.
Wannan abokantakar taku tana burge ni. A'a, in dai kaga ɗaya sai kaga ɗaya. Yace ko sai ka ce kuna jin ƙanshin juna.
Wallahi da dama kuma abin sai ya zo akan gaba. Ƙararsa na kawo ma kuma sai na zo na tarar da shi a gurin.
Haba, haba da Allah. Ƙara kuma.
Wallahi ba.
Yanda kuke tare ai bai dace a ce har akwai wani abu da zai haɗa ku har sai wani ya ji ba. A da Allah.
Wallahi shi din ne. Kasan an girma kuma dai sai a hankali. Wai kudu ne kasan zan je. Yanzu tun da kaga damuna ta wuce ba noma za a yi ba, to kaga zama gari ba zai yiwu ba. Sai nake ba shi shawara akan mu tafi kudu mu je dan yi irin cirana na ayyuka da ake. Shine muke ta tarnawa da shi abin har ya kai mu da samun saɓani.
Haba, haba sa, haba sa. Ya mai dokar barci zai buge da gyangyaɗi? Ai bai dace ba.
Ka ji dai. Kai in zaka zo mu tafi kuɗin nan ka zo mu tafi. Idan ba haka ba kuma zaka yi wa kanka.
Har yanzu abin da yake bani mamaki da kake ta ce min akan cewa ciwon ciki ne ya yi sanadiyar mutuwar Aisha H mai barkono.
Wato ni ma na rasa dalilin da yasa har yanzu kake tsare ni da zancenta. Ka ce min ita ba budurwarka bace, kawai tana burge ka ne a yanayi na rayuwa. To me yasa kake ta zubo wannan tambayoyi?
To ka sani ko so ya biyo bayan rai?
To ni dai iyakar abin da na sani kenan.
Me yasa gangar jikin Aisha ta mutu amma har yanzu ruhinta yana raye?
Kana bani mamaki da wannan tambayoyin naka. Kasancewar mu yan gari ɗaya hakan ba yana nufin cewa mun san juna ba. Sai fa da muka haɗu a kamfanin kafin na santa. Kuma ta daina aiki da wannan kamfanin tun kafin ta rasu. Kaga hakan na nufin cewa ba ni da dalilin sanin mutuwarta.
Amma ina so in gaya ma abin da baka sani ba. Tsawon lokaci da muka ɗauka da kai, ban taɓa tunanin ina da interest akan Aisha ba sai bayan lokacin da ta mutu. Na shiga damuwar da ya sa har na dinga bin diddiginta. Hasali ma kullum san ta ƙara ƙaruwa yake a zuciyata, kuma alhalin gashi ta mutu. Abu ɗaya nake buƙata da kai, ina so ka sayar min da lokacinka don in baka wani aiki a kamfaninku.
Wani aiki kenan?
Aiki nake so in baka don mu tabbatar da mutuwar Aisha mai barkono a ko'ina, amma mu tabbatar wa da duniya cewa ba ciwon ciki ba ne ya kashe ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baka da lafiya kalau. Alhamdulillah. Masha Allah sai.
Ya kamata idan muna magana da mutane ku riƙa saurara karatu. Ai ba a gudun bako sai dai in ya zama mugu ne. Ni abin da nake so in sani shi ne, kai ɗin aurenta za ka yi?
Aure kuma?
To ni dai ta sanar da ni cewa tana da bakon da zai zo wajenta. Ni kuma 'ya'yana ba sa tsayawa da samarin da ba za su aure su ba. Kuma tilas ne duk mutumin da yake son jini na sai ya zo ya nemi izini na duba da yadda shari'a ta tabbatar. Malam Suwawu ne?
Haka ne, yadda ta ce haka ne. Allah gafarta malam.
Malam Subawu, idan har akwai wata matsala yanzu ne i cancanta ka faɗa. Ina da ƙa'idoji, ina da tsari.
Ba a yaudarar 'ya'yana a zauna lafiya. Idan har ka san ba da niyyar auren ta ka zo ba, baki alaikum ka koma inda ka fito.
Allah gafarta malam, abinda ta ce ɗin da haka ne.
So alhamdulillah, kaga ka ya tsinke gindin ka baki. Ina Abbas? Zo. Ka shiga cikin gida ka gaya wa Hannatu. Ka ce mata ta yi shirin ganawa da bakonta gashi nan yanzu. To, bismillah.
A'a. Ina kuma zuwa da jaka?
Umma, zan je gidan kawu Sama'ila ne.
Gidan kawu Sama'ila?
Eh.
Har kika shirya, har kika ratayo jaka. Za ki tafi gidan kawu Sama'ila saboda ke kike ba kanki ikon fita unguwa. Ko?
Umma, ba fa haka bane, nayi kwana biyu ban je ba kuma nayi kewan su.
To shine nace shine ba za ki gaya mun ba? Kika shirya kika kama hanya za ki tafi gidan kawu Sama'ila? Kuma ki tafi ki banni kenan ko? Wato in je ma in mutu, in ma ciwon zuciyanku ne ya kashe ni ko? Ke kina can gurin kawu Sama'ila. Ku kuna can, ni ina nan ko ni kadai ko?
Umma, ki haƙuri, ba haka ba fa ne.
Shikenan sai ki tafi.
Aminu alaikum salam. Barka da shigo.
Shigo lafiya?
Alhamdulillah. Barka da.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sani da zuwa.
Barka da.
An zo lafiya ya hanya?
Hanya alhamdulillah, mun sha hanya, mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ai madalla. Yawa. Dan wannan naki inda hali ai da dan ba mu wuri mun samu mun tattauna.
Tsarin malam ne a haka. Yar shi bata fita zance ita kaɗai. Abbas, dan mamori.
Me yasa kika ce wa malam neman aurenki na zo yi?
Saboda ta haka ne kaɗai za mu samu mu zauna mai magana.
Haka ne, amma kina ganin hakan ba kuskure ba ne?
Ita ma Aisha da ta tashi zuwa bata sanarwa da malam ta zo neman auren shi ba, bata sanar mishi da cewa ta zo ta tarwatsa zaman lafiyan gidan shi ba, sai gani yayi a ƙasa.
Aure kuma? Malam ɗin? A'a, kinga ban gane manufarki ba. Ban gane inda magana ki ta dosa ba.
Da ka zo gidanmu kuka haɗu da malam, kaga tsarin gidanmu na malaman soro ne. Ka taɓa yin tunanin akwai wani wanda ya zo zai yi wasan kura da hankalin malam?
A'a.
To ‘yar uwarka ta yi. Banda Allah ya sa malam yana santa, to wallahi tallahi da ko gawarta babu wanda zai yi sha'awar kalla, balantana wani ɗa namiji ya ganta ya ji yana sha'awar ya aure ta.
Babu. Anya, ni ina ganin ba wacce nake nufi ba. Kin ga wacce ne nake magana akai.
Ka fara kallon hotunan hannuna tukunna.
Dan Allah ko za ki warware min abin da yake faruwa?
Ka faɗa min dalilin da ya sa ka zo neman bayani a kanta.
Allah ya yi mata rasuwa. To bayan 'yan kwanaki shine sai muka fara bincike akan dalili ko musabbabin rasuwar nata. A cikin haka ne shine na samu lambar wayarki na kira da tunanin cewa ke da ita kuna karatu tare ne a ABU Zaria.
ABU Zaria kuma? Dama Aisha tana karatu a jami'a ne?
Eh, haka ta ce mana. To amma ke da ita me alaƙar ku, ko in ce ya kuke tsakanin ku ke da ita?
Ka ɗauka ita ɗin wata mace ce wacce ta yi sanadiyar tarwatsa farin cikin gidanmu, ta yi sanadiyar daina samun lada a gidanmu.
Za ka iya tashi ka tafi, don saboda kar malam ya zo ya ɗora maka kasadar da ba za ka iya ɗaukar ta ba, za ka iya tashi ka tafi. Allah ya sauke ka lafiya.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Wohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ngorogu dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Bayan ta mutu ne.
Bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo kusa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba.